Bari mu fara shirin a jihar Oyo. Bayan ɓacewar mijinta da daɗewa, ta gan shi tare da karuwar shi ɗauke da tsohon ciki. Domin jin wannan labarin ga Hanna Hassan.
Wani jami'in ɗan sanda wanda ya ɓace a watan Nuwamban shekara ta 2019 ya bayyana. Bincike daga bisani sun bayyana cewa ba ɓata yayi ba tun farko. Wata budurwa ta wallafa labarin a shafinta na Twitter, inda ta ba da labarin dalla-dalla na jami'in ɗan sanda Son wanda yake makwabci a gare ta. Kamar yadda ta ce, mutumin ya ɓace ne kuma hakan ya yi matuƙar tada hankalin matar shi. Matar ta rame sosai sakamakon azumi da addu'o'in da ta dinga yi wa mijinta akan ya dawo gida. Ta ƙara da bayanin cewa addu'ar matar ta karɓi ne a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020 don ta haɗu da mijinta a Ibadan da ke jihar Oyo. Amma kuma labarin bai zama mai daɗi a gare ta ba, saboda tare da wata mata aka ga mijinta. An gan shi ne da karuwar shi wacce take ɗauke da tsohon cikinsa. A wani labari na daban, wani mai garkuwa da mutane mai shekaru 27 mai suna Sa'idu Ilyasu da ke ƙauyen Gadayyaregi a ƙaramar hukumar Labun ta jihar Naija ya bayyana yadda ya lalata da wata mata mai matsakaicin shekaru. Iliya ya yi garkuwa da matar ne kuma sai ya lalata da ita yayin da yake jiran mijinta ya biya kuɗin fansa. Sa'ar shi ta ƙare ne a yayin da wata runduna haɗin gwiwa ta 'yan sanda da 'yan sintiri da ke ƙauyen Labun suka kama shi. A lokacin da aka tambaye shi ko ya yi amfani da kororon roba wajen lalata da ya yi da ita, sai ya ce ban yi amfani da shi ba, don da yardar juna muka yi, ba fyaɗe ne mata ba. An gano cewa a ranar 5 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020 ne wani Muhammad Sani da ke sansanin Fulani na Bunu da ke Labun ya kai rahoton cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun kai hari gidan shi inda suka sace matar shi. Manema labarai sun gano cewa masu garkuwa da mutane sun buƙaci naira miliyan 10 na kuɗin fansa, amma daga baya sai suka sasanta a naira 600,000. Ƙarshen rahoton kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Aminu Umar ta shigo harbe kyarkecin da ke canye shanu da awaki a Rasha.
A cikin makon nan ne wasu hotuna suka ɗauki hankalin mabiya shafukan sada zumunta na zamani yayin da waɗansu mafarauta suke ƙoƙarin ɗaga wani babban kyarkeci da suka harba. Wannan kyarkecin an ruwaito cewa mafarauta sun harbe shi ne a yankin jamhuriyar Bashkortostan a wani waje da aka keɓe domin adana namun daji, inda aka ajiye kyarkecin. Bayan wani lokaci sai ɗaya daga cikin kyarkecin ya fara addabar jama'ar yankin. Waɗansu mazauna yankin sun ce ba su ga wannan kyarkecin ba sama da shekara 40. Bayan sauyin yanayin sanyi da aka samu sai ya fara shigowa cikin gidajen jama'a. Karnuka da dama ne aka ce kyarkecin ya raunata a cikin makonnin da suka gabata, sannan kimanin shanu 20 da tumaki da awaki da dama ne kyarkecin ya cinye. Sakamakon ɓarnar da kyarkecin ya yi wa jama'a, wasu karnukan da ke yin gadi sun dawo ba su iya yi wa kyarkecin haushi don ankarar da jama'a ko kuma su tunkari kyarkecin. Karnukan cikin unguwa sun koma ba su yin haushi sai dai idan sun hango kyarkecin su ɓoye. Ni ba mafarauci ba ne, ban san dalili ba. Suna fargaba. Da wani mazaunin yankin mai suna Mikhail Dementov ya sanar. Jama'ar lardin sun kasance cikin damuwa lokacin da mafarauta suka harbe kyarkecin ya mutu, yayin da suka ga an wallafa hotunan da aka ɗauko kyarkecin. Hakan ya sa mabiya shafukan sada zumunta na zamani a ƙasar Rasha suka yi ta muhawara. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Duniyar Mamaki. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Nan kuma wani kwaikwayo da aka haifa ya rasa kunnensa ɗaya bayan karyar da ta haife shi ta gantsara masa cizo a kunnen ɓangaren hagu kwana 2 da haihuwa. Hakan ya sa kunnensa na dama ya koma tsakiyar goshinsa bayan an yi masa tiyatar raunin da ya samu. Domin jin wannan labarin ga Abdullahi Muhammad Gwandu.
Akwai masoyan kwikwiyo masu shawar irin waɗannan karnukan da yawa a kafafen sada zumunta, musamman na Instagram, inda hakan yake nufin cewa zai yi wahalar gaske a rasa mai son kwikwiyon wanda ya kasance na musamman ne. Duk kwikwiyon da ake kira da Golden Unicorn yana ɗaukar hankalin jama'a saboda siffarsa. Haɗarin da ya faru da shi jim kaɗan Da haihuwarsa ya sanya sunansa ya yaɗu a shafukan sada zumunta, musamman na TikTok, inda wani hoton bidiyon ya nuna kwaikwayon da wata siffa ta musamman kuma mai ban mamaki. Hoton bidiyon ya samu karɓuwa a wurin sama da mutum 5,000 a shafukan sada zumunta, bayan an ɗora hoton bidiyon na biyu wanda ya nuna yadda kwaikwayon ke wasa. Bayan tambayar wani likitan dabbobi wanda ya sanya hoton bidiyon, ya bayyana cewa mahaifiyarsa ce ta cije masa kunne kwana 2 da haihuwarsa. Hakan ya sa ya rasa kunnen, kuma sai ɗayan ya koma tsakiyar goshinsa. Likitocin dabbobi sun ce kwaikwayon, wanda waɗansu suka bayyana a matsayin abu mafi kyawu da suka taɓa gani, yana ji da kunnen. A shafin Instagram da aka buɗe saboda tura hotuna da bidiyon kwaikwayon ya samu mabiya sama da 12,000 yayin da yake ci gaba da samun karɓuwa. Wannan kwaikwayon yana da doguwar jela da kunne ɗaya a tsakiyar goshinsa, kuma an ceto shi ne daga wani yanki da ke kusa da ƙasar Canada da wani yankin ƙasar Rasha da suke da yanayi na sanyi. Waɗansu ma'aikatan ceto dabbobin daji na Max Mission sun raɗa wa kwaikwayon suna Nohal. Nan take shafin kwaikwayon ya samu karɓuwa matuƙa bayan wallafa bidiyon a shafin sada zumunta na Facebook. Ma'aikatan sun ba da gagarumar gudunmuwa wajen kula da kwaikwayon da aka yi watsi da shi saboda sauyin halittarsa bayan samun raunin. Kowa da abin da yake basa shawa. Abdullahi Muhammad Gwandu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri, zama kuma lahira kowa da wuri.
A nan kam Amira, bari shirin ya ziyarci jihar Oyon Najeriya, inda a ranar Alhamis wata kotu ta kargame wasu mutane da aka kama da yawa abokinsu dukan tsiya har sai da ya bar duniya. Bari dai in haɗa ku da Nafisa Suleiman Imam.
Hukumar 'yan sanda ta kama Augustin Andy mai shekaru 42 da Johnson Adegu mai shekaru 21 da kuma wani ɗan kimanin shekaru 17 da laifin haɗa kai wajen kashe wani. Alƙalin kotun Majistare Emmanuel Idewu, wanda ya ƙi karɓar ƙorafinsu, ya buƙaci a kai su gidan gyaran hali da ke Agodi cikin jihar ta Oyo. Wanda ya gurfanar da masu laifin, ASP Amos Adewale, ya bayyana wa kotu cewa Johnson da yaro ƙaramin sun yi wa wani mutum ɗan shekaru 30 mai suna Haruna Shu'aibu dukan tsiya, dukan da ya sanya har ya rasa ransa. Adewale ya ce waɗanda ake zargin sun aikata laifin a ranar 24 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 2 na rana a wata gona da ke Ijaye, yankin Moniya da ke Ibadan. Adewale ya ƙara da cewa laifin nasu ya saba wa sashe na 316, kuma za a yi musu hukunci akan sashe na 319 da 324 na kundin shari'ar jihar Oyo na shekarar 2000, kamar dai yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya ruwaito. Tuni da kamfanin dillancin ya bayar da umarnin a kai takardun laifin nasu zuwa ga ma'aikatar shari'a ta jihar domin yanke hukunci akan lamarin. A ƙarshe kuma ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa ranar 28 ga watan Mayu.
Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri, zama kuma lahira kowa da wuri.
Idan muka leƙa a jihar Sokoton Shehu, za mu kawo muku rahoton wani bawan Allah mai suna Ango Makahu, wanda ya shekara 50 da makanta, amma duk da hakan zai iya yin aikin da masu ido ke yi, kuma ya ce yana roƙon Allah ya bar shi a makantarsa. Bari dan in haɗa ku da Abubakar Tauba.
Yayin da kowa ke lalle da marhaban da idanun shi, shi kan ya ce a'a, ko alama baya buƙatar idanu a wannan duniya. Shi dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To ko yaya lamarin ya kasance? Ga dai makahon da ƙarin bayani.
Wannan abu to ina ƙarami nake da abina. Duk faɗin Sakkwato ina yawo sai ta babu jagora. Lokacin da ina zaune ƙofar Alujodi nan ni yi wayo na ni zauna, amma ƙofar nan takwas babu inda ban sani ba.
To wannan ciwo na makauta, shin da shi an kafe ko kuwa da bayan same ka?
Ina da misalin shekara 5 ne ado nan sai da ni warke shi ƙari ƙaƙaf, wannan da aka ce matakon kasa ya hito min ga idanu.
Amma tun tashi na ban san daɗin jagora ba.
Shin kana aikin laƙani ne ko ya abin yake?
Abin da kaka gani wanga makasudi baiwa ce daga Allah. Ni ban da laƙani, amma Allah shi da adda kamalallen iko ya haskaka min zuciyata, ya sami lura. Nan in hau kabu kabu duk area da nika so aje ni, in aka kai daura da ita ina ta aje ni nan ya isa. In ka tsa musu ina ta bi babu nan babu abu kaza.
To yanzu kana da 'ya'ya nawa da mata nawa?
Yanzu alal misali maganar da nika da kai, ina da 'ya'ya biyar da mace guda.
To gashi ango baka taɓa ganin su ba. Matanka da yaranka. Ya kake ji ga rayuwarka?
Wallahi ina jin daɗi ga rayuwata. Ban taɓa ganin su ko ban fata in ga sunan duniya ga. Yanzu alal misali ina sa ran na shekara 55 duniya.
To kuma ana cewa gashi dukkan ji mutum ko kaga mutum kana gane shi, ya kake gane mutum?
Ko wuce in ji warin jiki ne, in ni san warin jikin ka wuce ina faɗin wani. Sannan abin wani ban mamaki wanda baka sani wannan kwanni alujo ka tambaya ka ga waɗanda sun kalakanta. Duk wanda ka ja mace in dai na san hannunka ka wuce da mace ina cewa wani na. In ka wuce da mota ni san tuƙin ka ina cewa wani na, kuma ta tabbata kaina.
Wato ko mutum bai magana ba.
Ko da magana da kana bisa ƙarfi shi ka bincika ne alujo ka ga waɗanda mun kai yayi da su suna wuce da ƙarfa in kire su.
To mala ango, gashi yanzu dai ba ka gani har tsawon shekara 50 a duniya. Ko kana fatan zuwa gaba ka samu gani koya?
Na Allah ka shi kaddara. Allah shi min dai arzikin da ni ga manzon Allah da ni da jama'a. Nan duniya ba ni fata Allah shi nufe ni da gani.
Saboda ni?
Saboda dai na riga na kashe gani ga rayuwa.
Duniyar mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri, zama kuma lahira kowa da wuri.
To dama dai Hausawa na cewa abincin wani gubar wani. Allah ya kyauta.
Wakilin Duniyar Mamaki Zakariya M Tukur na ɗauke da labarin mata ta kashe mijinta da wuƙa akan zargin yana lalata da wata a titi.
An tabbatar da mutuwar mutumin ne bayan da matar shi ta caka masa wuƙa bayan wata rigima ta haɗa su a gidansu da ke jihar Rivers, yankin kudancin Najeriya. Wani mai amfani da shafin kafar sada zumunta ta Facebook mai suna Anthony Biko ya wallafa cewa matar ɗan uwan shi ta kashe shi saboda ta gano yana lalata da wata. Ya ce yanzu yanzu duniyar nan ta zama abin tsoro. Dan uwana ya rasa ransa sanadiyar caka masa wuƙa da matarsa ta yi. A wani martani da ya mayar wa ɗaya daga cikin abokaninsa mai suna Kadi, wanda ya ce ya jiyo maganganu da yawa akan wannan lamari na ɗan uwan nasa, Anthony ya ƙara da cewa kawai 'yar wata ƙaramar hatsaniya ce ta haɗo shi da matar shi. Ko da a ce yana zuwa yana lalata da wata ne, ba wai ta ɗauki wannan matakin ɗaukar rayuwar shi ba. Ana ta samun matsaloli tsakanin mata da miji a Najeriya da ke kai ga ɗaya ya ɗauki matakin kashe ɗaya, duk da kuma cewa kotu na hukunci kan duk wanda aka kama da hannu a irin wannan ta'asar. A kwanakin baya babbar kotun Abuja ta yanke hukunci kan Maryam Sanda, matar da ta kashe mijinta akan zargin yana da wata budurwar titi. Wannan hukuncin nasa ya tada hankalin mutane da yawa a Najeriya, musamman mata, sannan kuma ya jawo kace na ce matuƙa a ƙasar ta Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya Tukur.
To madalla masu mu, nan ya kamata a ce mun dakata a cikin wannan shirin na Duniyar Mamaki.